Jami'an tsaro sun taka wa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, a inda ya bar jihar Kano wajen rantsar da Abba Gida Gida, ya tsallake zuwa Abuja gurin taron bikin wato rantsar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A yayin da ya isa dai tare da mai ɗakinsa, an ga jami'an tsaro sun hana shi shiga wajen farfajiyar manyan baƙi, a inda aka ce ba shi da guri a nan gurin. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana cikin waɗanda suka halarci bikin rantsar da Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma tsohon gwamnan bai sami yadda ya so ba, domin an hana shi da matarsa zama tare da manyan baƙi a inda aka tanadar musu. Sannan kuma Ganduje ya yi gaggawar barin Kano inda ya kamata ya miƙa mulki saboda ya halarci rantsuwar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi sammako gurin barin Kano, wato ya yi sammako na barin Kano domin halartar bikin rantsar da Bola Ahmed Tinubu. Hakan ya zo da matsala sosai. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya isa filin Eagle Square inda ake bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Najeriya a garin Abuja, amma sai ya gamu da cikas da tasgaro. BBC Hausa ta ce tsohon gwamnan na Kano ya samu matsala ne yayin da ya nufi shiga sashin da aka ajiye wa manyan baƙi, wato VIP, a farfajiyar Eagle Square domin halartar wato rantsar da Bola Ahmed Tinubu. A nan ne jami'an tsaro suka nuna wa Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa, wato Hafsa Ganduje, da suke tare cewa ba su da hurumin shiga wannan sashe a inda aka tanadar wa manyan baƙi. Masu kula da bikin sun ankarar da tsohon gwamnan cewa baƙi masu alfarma kaɗai suke iya kaiwa ga samun guri a wannan waje, wanda su ba su daga ciki a cikinsu. Kamar yadda rahoton ya nuna, Ganduje da uwar ɗakinsa suna ɗauke ne da koriyar takardar gayyata wanda take ba mutum wato gama garin kujera damar halartar wannan waje na taron rantsar da Bola Ahmed Tinubu. Wanda ake bari su shiga sashen VIP suna ɗauke ne da takardar gayyata mai launin gwal, sai mutum yana da wannan zai iya zama a sashen manyan baƙi a inda aka tanadar. Ganduje ya bar garin Kano ba tare da ya miƙa mulki ba saboda taron na yau. A dalilin haka ne jami'an tsaro suka ƙi bawa wato mai girma Farfesa Charles Chukwuma Soludo irin wannan dama da ya nemi ya tsallaka, wato da ya nemi ya tsallake matsayinsa. Duk yana na wato duk da yana gwamna mai ci a jihar Anambra kuma tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, Soludo bai da hurumin zama da baƙi masu alfarma. Rahotanni da muke samu sun tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ya isa filin Eagle Square ƙarfe 10 daidai na safe inda za a rantsar da shi. Safiyar nan ne zababben shugaban ƙasar ya bar masaukinsa da ke Defense House a Abuja tare da 'yar tawagarsa. Daga nan ne zai wuce Aso Rock domin halartar wato bikin rantsar da shi. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sai har labarai ba na shakcin gizo ba. Haka kuma idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah muna roƙar alfarmarka da cewa ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da sakonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai.